Cuce mu. Abin da aka faɗa mana kan budurci ƙarya ce. Saurara, ku saurara. Assalamu alaikum. Kamar yadda kuka sani, sunana Falmata, mai gabatarwa a cikin shirin lafiyar yaranmu, inda nake faɗakar da iyaye mata akan abubuwa da ta shafi lafiyarsu da ta yaransu, duk a cikin harshen Hausa. A yau za mu tattauna akan gaskiyan zance ko kuma gaskiyan batu akan budurci. Shin budurci gaskiya ce ko kuma ra'ayoyin al'umma ne? To, ku kasance tare da mu har ƙarshen wannan bidiyon, inda za mu san asalin mene ne budurci. Mene ne budurci? Budurci an fi alaƙanta shi ga mata, amma kuma maza da mata duka suna budurci. Budurci kaman personal experience ne da mace ko namiji za su yi passing through a lokacin da suka fara mu'amalantar aure. Farkon period ɗin da ka fara mu'amalar aure shi ne wannan budurcin. Amma mutane sun fi alaƙanta shi da hymen, wato wani tissue da yake fitowa a gaban mace. To, wannan shi ne suke alaƙanta shi ga, sai sa ake alaƙanta shi zuwa ga mata. Saboda idan har aka yi mu'amalar aure, idan ba a ga jini ba, ana nufin cewa ke ba ki da budurci, wato kin rasa budurcinki tun kafin wannan lokacin. Kafin mu shiga kan budurci tsaye, kamata ya yi a ce na yi muku ƙaramin bayani akan shi mene ne hymen. Hymen a Turanci ana ce mishi hymen, inda masana kimiyya, wato likitoci ma, ba su da tabbacin cewa wannan shi ne budurci ko wani abu makamancin haka. Don shi hymen ɗin wani halitta ne, ko kuma in ce tissue ne da yake fita a gaban mace, inda hakan yana wasu na da shi, wasu ba su da shi, wasu kuma nasu kaɗan ne. To, a nan muna so mu ce kenan duk macen da ba a haife ta da wannan abu hymen ba, kenan ana nufin cewa ita ba budurwa ba ce ko wani abu makamancin haka? Kun ga wannan korarriyar zance ne, saboda wanda ba su da shi ai ba za a ce ba budurwa ba. Kuma shi wannan hymen ɗin ana iya rasa shi ta hanyar hawa keke, yin buga ƙwallon ƙafa ko wani abu makamancin haka. To, kun ga kenan ba sai lallai mu'amalar aure ke sa mutum ya zama ya rasa budurcin shi ba. To, kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabon shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Ku yi mana comment da budurci ko kuma mene ne ra'ayinku akan wannan zancen? Shin da gaske budurci is a physical thing ko kuma personal experience ne? Ku ajiye mana shi a comment section. To, ƙarairayi da ake akan budurci shi ne hymen shi ne yana nuna cewa budurci, kamar yadda muka yi magana a baya, hymen ba shi ne budurci ba, saboda shi wannan hymen ɗin wasu mata na da shi, wasu kuma suna da shi kaɗan, wasu kuma ba su da shi kwata-kwata. Amma kuma yana da abin da ya sa ake ganin jini da zarar aka yi mu'amala na fari, shi ne dalili kuwa shi ne saboda ɓarkewan wannan abun nan hymen ɗin. Idan wannan hymen ɗin ya abun nan, shi ne ake samun jini ko wani abu makamancin haka. To, idan matan da ba su da shi, ba lallai ka ga jini ba. To, don Allah a daina cin zarafin mata a kan wannan abun, a ce musu ita ba budurwa ba ne don ba a kalla jini ko wani abu makamancin haka ba. Saboda wasu matan ba su da wannan abun, kuma ba shi ne yake nuna cewa budurci ko wani abu makamancin haka ba, domin shi budurci personal experience ne, ba abin da ya alaƙanta shi da jini ko wani abu makamancin haka. Wasu na cewa ana rasa, idan mutum ya rasa budurcin shi, ya rasa abubuwan jikin shi ko kuma wani gaɓa na jikin shi, har wasu mata na amfani da wannan wai sai su ce za su yi matsi ko wani abu makamancin haka domin su yi tightening wannan wajen don su koma mai da tsohuwa yarinya, wato wajen ya yi ƙamƙam da su waye, ba wani abu makamancin haka. Domin idan mu'amalar aure baya sa wajen ya buɗe ko kuma ya rufe ko kuma ya yi wani abu, kuma ba wani abu da za ki yi domin ki matse wajen, domin wajen halitta ce, fata ce da kuma muscles. Only abin da za ki yi shi ne exercise. Apart from that, ba wani cuse-cuse da wani abu da za ki yi domin ki ga kin matse wannan wajen. Duka ƙarairayin jama'a ne. Sai abu na gaba, wasu na cewa idan mace ta rasa budurci ko kuma an zo an same ta a daren fari ba a ga wannan jinin ba, ai ta rasa ƙimarta. Wannan abu ba haka yake ba, saboda akwai matan da ba a haife su da wannan ba. To, idan an yi mu'amalar aure ba lallai a kalla jini ko wani abu makamancin haka ba. Idan aka yi musu haka ko kuma aka ce musu su rasa budurcinsu, aka wulaƙanta su ko wani abu makamancin haka, wannan an musu cin zali ko kuma an tozarta su, domin yanayin halittansu ne ya zo da haka, ba wai budurci ba ne. Budurci wani ra'ayi ne na al'umma ko kuma culture mutane ko mentality mutanen arewa, amma apart from that, even likitoci ba su da takamaiman dalili da za su iya cewa ga nan budurci, wani physical abu da za a ce budurci. In akwai, kun ga san.
Ƙwaƙwaf na likita dole ne ya nemo ya gano, amma tunda kuka ga babu, babu ne shi kawai. To, gaskiyar magana, budurci ba wani abu ne da likitoci ke iya tabbatar da shi ba, ra'ayi ne kawai na al'ummomi. To tunda mun san cewa ra'ayi ne, to me yasa za mu takura yaran mutane ko kuma 'yar mutane akan cewa ai ni ban same ta budurwa ba, an ce in an yi first night za ka kalli jini ko wani abu makamancin haka, amma ni ban gani ba, that means ita ba budurwa ba ne? To abun ba haka yake ba. Menene ra'ayinku? Ku ajiye mana a comment section. Shin budurci gaskiya ne ko kuwa ra'ayin al'umma ne? Ku ajiye mana ra'ayoyinku a comment section. Kar ku manta kuma ku yi subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabon shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Bye bye, sai mun haɗu a bidiyo na gaba.